Alhamdulillah. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wannan cikakken bidiyon da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Kamar da yadda kuke gani nan dai, mataye ne guda 24 waɗanda 'yan bindiga suka yi awon gaba da su a makarantar nan na GGC SS Maga. Halin da ake ciki dai, cikin hukuncin Ubangiji dai an samu nasarar kuɓutar da su daga hannun 'yan bindigar. Kamar yadda za mu sako muku cikakken bidiyon, za ku ji da aka tattauna da su da kuma irin kalaman da wato wayannan ɗalibai suka yi gami da godiya. Sai dai kuma har yanzu dai ba mu da tabbacin cewa shin kuɗin fansa aka biya a karɓo su, ko kuma a 'yan bindigar ne da kan suka ba da su, ko kuma a wani hanya aka bi, ko kuma a'a gumurzu aka yi. Har yanzu dai muna nan muna ci gaba da bincike domin asalin samun sahihan dalilin asalin jin ta yadda aka samu nasarar kubuto da wa'annan 'yan mata cikin aminci. Alhamdulillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wannan bidiyo da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Sannan kuma masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku sharing na wannan bidiyo domin 'yan uwa da dabbannin al'umma su gani yadda aka samu nasarar kuɓutar da wa'annan mataye mutum 24 cikin aminci. Amma masu sauraro, kafin kai ga sako muku cikakkun wa'annan bidiyoyi, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Sannan dan Allah masu sauraro, za mu so da kuma na sharing na wannan bidiyo domin yan uwa da dabannin al'umma su gani, su ga yadda aka samu nasarar kubuto da wa'annan 'yan mata nan da yadda kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo nan. A daidai lokacin da aka ɗauko su ne daga daji kafin a ƙarasa da su gidan gwamnati, shine muka fara kawo muku bidiyon kafin a ƙarasa da su gidan gwamnati, kuma ku ga irin tarban da gwamnatin jihar Kebbi za ta yi musu. Zai ga dai cikakken bidiyon. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken wannan bidiyo har ƙarshe. Sannan kuma daga ƙarshe, masu sauraro, bayan kun gama kallon wannan bidiyo, dan Allah za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin da kuma wani irin farin ciki kuka ji akan wa'annan ɗalibai da aka samu nasarar kuɓutar da su daga hannun maharan. Ga dai bidiyon.
Bismillah.
My name is Zainab Polo from SS3A.
Okay. Student of?
GGCSS Maga.
Okay. Number one kenan ko?
Yes.
You?
Fatima Sani Zuma from SS2 2A. From GGCSS Maga.
Okay. Number?
Mariam.
Number what?
3. Mariam.
Okay.
JSS 3A.
Okay. You?
Salima Sani Zuma.
Okay.
SS3A.
Number what?
Number 5.
Number 4.
4.
You number?
6.
Number 5.
5. Nana Firdausi Jibril, SS2A.
Okay. Who is the next number?
6.
Okay. Your name? The next number. Number what?
Number 7.
Call your number first. Number what?
Number 8. Mara Ilyas from SS3A.
Next one.
Number 9. Amina Ilyas, SS3A.
Number?
Number 10, Jamila Ilyas, SS3A. Number 11, SS3A. Number 8.
Number 12.
Number 12.
Stand up. Class. The next one. 13. Who is 13? Who is 14?
14, Salima Garba Umar, SS3A.
15. Number 16. Okay, 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. Is there another person? Is there just 24 of you?
Yes.
Okay, today's date is 25th, right?
Yes.
Of November, ko?
Yes.
And the time now is 10 minutes to 6. Will be going home free, inshallah. All right. I wish all of you the best. Thank you. All right. Eh? Yau nawa ga wata? Me sunan makarantanku? Maga ko?
A wani state? To da yardan Allah za ku koma gida lafiya. Ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau. Ya yi kyau. A yi ta godiya ma shugaban ƙasa da kuma duk jami'an tsaro. Haka, haka. Akwai wanda ya rage? Akwai mutum guda da ya rage cikin ku da muka bari? Dukan ku kuna cikin mota? To ya yi kyau. Ya yi kyau. Da yardan Allah ba zai sake faruwa da ku ba ko? Da yardan Allah ba zai sake faruwa ba ko? In kun je sai ku yi ta addu'a, Ubangiji Allah kuma ya kare na gaba. In Allah da za a komar da ku gaba ɗaya, ku haɗe da iyayenku da abokananku da duk wani wanda kuke tare. Madalla, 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 madalla. Yau 25 ko? Yanzu ana neman ƙarfe 6 saura minti 20. To Allah tsare ko?
Sauraro dai, kamar yadda kuka kalla cikakken wannan bidiyo, su ne dai wa'annan ɗaliban 'yan makaranta ta Maga da 'yan tada ƙayan baya suka yi awon gaba da su. Yanzu dai a halin da ake ciki dai kun ga cikin hukuncin Ubangiji dai Allah ya dawo da ɗaliban gida cikin ƙoshin lafiya. Halin da ake ciki dai, shugaba Tinubu ya yaba wa ƙoƙarin jami'an tsaron ƙasar nan kan kuɓutar da wa'annan ɗaliban. Kamar dai da muka wallafa muku wannan bidiyo inda kuka gansu a cikin mota ta bus tare da jami'an tsaro suna bayyana sunayensu ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda kuka gansu a cikin bidiyon. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kuma kira ga jami'an tsaron ƙasar su ƙara ƙaimi domin kuɓutar da raguwar ɗaliban Neja da suka rage a hannun 'yan bindiga. Kuma ta ba dai a makon da ya gabata ne wasu 'yan bindiga suka farwa makarantar tare da sace ɗalibai 24 da kuma kashe malami guda. Tun daga lokacin ne hukumomin ƙasar suka ɗauki matakai daban-daban domin ganin an kuɓutar da ɗaliban, daga ciki har da tura ƙaramin ministan tsaron ƙasar wato Muhammadu Bello Matawalle zuwa Kebbi domin ya kula da ƙoƙarin gwamnati na kuɓutar da ɗaliban. Yanzu dai cikin hukuncin Ubangiji dai an samu nasarar kuɓutar da ɗaliban. Haka kuma zalika dai shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci sojoji su killace dazukan Kwara, Kebbi da kuma Naija. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci jami'an tsaron ƙasar su killace dazukan jihohin Kwara da Kebbi da kuma Naija, inda a baya-bayan nan ake samun ƙaruwar harare tare da garkuwa da mutane. Cikin wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Sunday Dare ya wallafa a shafinsa na S, ya ce Tinubu ya buƙaci rundunar sojin saman ƙasar ta faɗaɗa sanya idanu ta sama kan dazukan waɗanda ya yi imanin cewa a nan ne mafakar 'yan bindigar suke. Shugaba Tinubu ya buƙaci sojojin saman su faɗaɗa tsaron dazukan domin taimakawa dakarun ƙasa. A halin da ake ciki ana ci gaba ne da ƙara gudanar da sintiri domin ganin hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an ceto wayannan ɗalibai na makarantar can Papiri na St. Mary Papiri da 'yan tada ƙayan bayan suka yi awon gaba da su. Sai dai kuma duk da irin wayannan abubuwa da suke faruwa fa a halin da ake ciki yanzu dai, duk da irin farmaki, mummunar farmaki da aka kai a yankin jihar Nejan, a halin da ake ciki da 'yan bindiga sun ƙara komawa yankin jihar Kwara, inda su ƙara sace akalla sama da mutum 11. Rundunar sun bayyana cewa 'yan bindiga sun sace kai hari inda suka sace akalla mutum 11 a garin Isaba da ke ƙaramar hukumar Ekiti a jihar Kwara. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun kai harin ne a yammacin ranar Litinin a garin da ke kusa da garin Iruku, inda aka sace wasu masu ibada kwanakin baya. Kuma ta ba a garin da aka sace, wato garin Isaba yana kusa da garin Iruku, inda a nan ne 'yan bindiga suka shiga cikin coci suka sace, suka shiga cikin Kano suka sace mutane. A cewar wata jarida mai zaman kanta Daily Trust, mazaunin garin ya tabbatar mata cewa 'yan bindiga da suka kai aƙalla mutum 30 ne suka shiga garin suna harbabiya har suka tarwatsa mutanen garin. Rahotanni su kuma ce 'yan bindigar sun yi awon gaba da aƙalla mutum 11, ciki har da ƙananan yara da mai juna biyu, kuma huɗu daga cikinsu 'yan gida ɗaya ne. Kwamishinan 'yan sandan jihar Adekimi Ojo ya tabbatar wa jaridar da faruwar lamarin, sai dai ce ba shi da cikakken bayani, amma yana kan hanyarsa zuwa garin, inda ya ce daga bisani zai yi ƙarin haske. Wannan sabon harin na zuwa ne kwana guda bayan da aka sanar da kuɓutar da wasu mutane sama da mutum 30 da aka sace a wani coci a jihar a makon da ya gabata. Matsalar tsaro da sace mutane da yana ci gaba da karuwa a Najeriya, musamman arewacin ƙasar, inda a yanzu haka ake ci gaba da neman wasu ɗalibai da aka sace a makon da ya gabata a nan inda aka yi awon gaba da su, wato dai a nan Yankin jihar Niger a garin na Papiri, wanda a halin da ake ciki dai dubbannin al'umma ne dai suke ci gaba da kuka da irin abubuwan da suke faruwa. Sannan kuma haka zalika dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yitar da Allah wadai da garkuwa da ɗaruruwan mutane da ake a Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yitar da Allah wadai da harare da garkuwa da mutane da ta ce ya koma ɗanye a arewa ta tsakiyar Najeriya, inda ta yi kira ga hukumomin ƙasar da su ɗauki matakin gaggawa domin daƙile hararen tare da tabbatar da hukunci kan masu aika-aikar. Ya ce mun yi mamakin yadda harare suka dawo a arewa tsakiyar Najeriya, kamar yadda kakakin majalisar Thamin Al-Khathin ya bayyana wa manema labarai a birnin Geneva. Ya ce muna kira ga hukumomin Najeriya a dukkan matakai da su ɗauki gaggawa domin kiyaye ci gaba da aukuwar irin waɗannan harare, sannan a tabbatar da hukunta masu aikata wannan munanan aike-aiken. Ya ce an sace akalla sama da mutum 402, yawancinsu ɗaliban makaranta ne a jihohin Neja da Kebbi da Kwara da Borno daga ranar 17 ga Nuwamba, amma a cikin guda 88 kawai aka iya kubutarwa, in ji shi. A gashi ya kira gwamnatin Najeriya da ta yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa ta kuɓutar da ɗaliban da sauran mutanen da suke hannun 'yan bindigan. A yanzu dai gwamnati ta zuba ido ne tana a yanzu al'umma dai sun zuba ido ne su ga wani irin rawa gwamnatin ƙasar ta Najeriya za ta taka, musamman ma dai gurin ganin sun samu nasarar ceto wa'innan ɗalibai da 'yan tada ƙayan bayan suka yi awon gaba da su. Sannan kuma halin da ake ciki dai an tsaurara matakan tsaro a jihar Lagos. An tsaurara tsaro a garuruwa ciki har da Lagos biyo bayan karuwar harare da garkuwa da mutane da ake fuskanta a wasu makarantu a arewacin Najeriya. Tuni 'yan sanda su ƙara yawan motocin sintiri a makarantu da wuraren ibada da sauran ƙadarorin gwamnati da ke jihar Lagos, wadda cibiya ce ta kasuwanci. Wannan mataki na zuwa ne bayan an yi garkuwa da ɗaruruwan mutane, yawancin 'yan makaranta, a wasu harare daban-daban da ake a cikin mako 2 da suka gabata a cikin ƙasar ta Najeriya, inda 'yan tada ƙayan bayan ke ci gaba da ƙara muna da ke ci gaba da kai farmaki da kuma gudanar da munanan aika.